Akan cewar mace idan mijinta ci karo da umarnin mahaifinta, to idan zai yiwu ta bi umarnin dukkaninsu su biyu tare da ƙoƙarin tausasawa yadda ba za a saba ba, duk ta yi ake so, fa biha wa ni'mat. Amma aljamu aula min at-tarjih. Amma idan ba zai yiwu ba sai an yi tarjihi, to haƙƙin miji ta kaddama, sai ta saba ma uba ta bi miji, ba za ta saba ma miji ko uba ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha li idami haqqihi alaiha. Da zan zamanto mai umartar wani mutum ya sujada ga wani mutum, da na umarci mace ta yi sujada ga mijinta saboda girman haƙƙinsa a kanta. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, wane ne yafi kowa haƙƙi akan mace? Yace zawjuha. Waye yafi kowa haƙƙi akan namiji? Yace ummuhu, mahaifiyarsa. To wannan wajen fatawa da wajen mu'amala sai a kiyaye. Amma kun ga dai wannan ya nuna girman haƙƙin miji wato a wajen mace, bai kamata a rinka wasa da haƙƙin ba. Na'am.